Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. General Tchiani ya zamna da sarakai da manya-manya masu faɗi aji na ƙabila namu na Fulani a cikin ƙasarmu Nijar. Sannan kuma Ibrahim Traore daga Rasha ya kalli idan Vladimir Putin ya faɗa mashi dalla-dalla, babu wani kewaye-kewaye, abun da Burkina Faso take buƙata don ci gaban ƙasa. Da farko daga ƙasarmu Nijar, General Tchiani mun gani jiya da ya zamna da manya-manyan Fulani namu na cikin Nijar, daga duka faɗin Nijar suka zo suka zamna da General Tchiani a cikin Palais namu na Nijar. Cikin maganganu da suka yi bayan an hito, suka tabbatar da cewa sun zo ne su gaida General Tchiani, su yi mishi barka da zaman shi shugaban ƙasa, sannan kuma su gode mishi na ƙoƙarin da yake na haɗa kan 'yan ƙasa na kawo zaman lafiya. Mun gani tun kwanakin baya da General Tchiani daga an yi abu inda ya fito yana magana, sai mu ga bayan ya yi Hausa da Zabarmanci yana ƙoƙari kuma ya yi da Fulatanci. 'Yan uwa, shugaban ƙasa ya hito ya yi magana da yare na mutane wanda ana ganin cikin ƙabilu ne wanda a yau yawanci 'yan Nijar ko kuma ma Afirka namu ta yamma muna ganin da cewa yawancin ta'addanci akwai hannun Fulani, ko su ne ake kashewa ko kuma su ne suke kashewa. To yanzu General Tchiani da kanshi ya zo ya zamna da wa'innan mutanen. In kun ga bidiyon abin shawa, réunion kinan da aka yi shi da Fulatanci aka yi shi. Fulani mutane ne duka mun san su wanda suna jin daɗin su ga da cewa an saurare su, an ba su girman su kamar yawancin ƙabiloli namu na Afirka. To General Tchiani ya zamna da Fulatanci, ya saurare su, ya saurari duka abin da suke buƙata, matsalolinsu kuma da wani solution za a samu a kai. Wannan abun mahimmancin shi wallahi zai kai ma duka wani ɗan ta'adda na cikin daji wanda yana yi ne da masaniyan yin ta'addancin da gangan, ko kuma wani wanda an yi mishi wasa da ƙwaƙwalwan shi, an faɗa mishi wani abu, wata ƙarya, an ba shi bindiga, ana sa shi yana aikin da shi ma bai san me yake ba. Wannan strategy ce ta tsaron ƙasa wanda General Tchiani yake yi, zama da ƙabilu Fulani nan abu ne wanda muke fatan insha Allahu ya kawo ƙarshen duka wani ta'addanci a cikin ƙasarmu Nijar, tunda da zaman lafiya shine za a iya bunƙasa arzikin ƙasa, kuma magana mai kyau wanda za ta shiga zuciyar mutane wallahi ta yi ƙarfin duka wasu bindiga wanda za a yi aiki da su. To muna jinjina ma General Tchiani da wannan ƙoƙari da yake na neman haɗa kan 'yan ƙasa gaba ɗaya. Muna fatan mu duka kuma zan mu kula mu lura don mu ba da kai a zo a gyara mana ƙasarmu, duk da bambancin ƙabilunmu, duk da bambancin yarenmu, haka ne Allah ya halicce mu, amma yana da kyau mu ɗauki wannan bambancin namu mu haɗa kanmu ya zamanto shine ƙarfinmu na tafiya. Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a ƙasarmu Nijar. Ibrahim Traore daga ƙasar Rasha, kafin ya zamna da Vladimir Putin shugaban ƙasar Rasha, ya zauna da ministrori na tsaro, ministorin tsaron ƙasa kenan namu na AES, Burkina, Mali da Niger. Suka yi mishi bayani da strategy da suke tafiya da aikin da suke yi, kuma suka ba shi rahoton wannan soji 5,000 na AES da aka ɗauka, sannan kuma abubuwan da ake buƙata don a ƙara bunƙasa tsaro, a ƙara tsare ƙasashe namu na AES. Sannan kuma a meeting head to head tare da shi da Vladimir Putin, bai yi wani kewaye-kewaye ba, ya gaya ma Vladimir Putin abin da Burkina take buƙata. Ya an ce Burkina kuma an ce AES. Ya ce cikin yaƙi ne muke, yaƙi na ɓadda ƙasashenmu na Afirka, tunda Turawa suna so dole sai sun ɗauki abin da suka ga dama a cikin ƙasashenmu. To ya ce yanzu mun hito mun ce a'a, kenan yaƙi ne ake tsantsan na neman a rayu, ko su su rayu ko mu mu rayu. Ya ce ya ga ƙoƙarin da Rasha ta yi na cewa duk yaƙin da ta shiga Rasha tana cin nasara a wannan yaƙin. Ga bindigogi, ga bama-bamai, wanda har ya ba da misalin wannan bomb su da suke kira ballistic, ya ce abu da yake tsorata duniya gaba ɗaya. Ibrahim Traore sai ya ce ma Putin shine abun da Mali. Ibrahim Traore sai ya ce ma Putin wannan shine yake buƙata. A yi exchange na ilimi, a cancanza ilimi na masaniya. Rasha ta ba Burkina Faso masaniyan da ta yi na iya yaƙi, na kuma a zo a koya ma sojawa yaƙi na kirki wanda za su riƙa zuwa Burkina Faso ko kuma sojawan Burkina Faso su riƙa zuwa Rasha. Sannan kuma Putin ya bar ma Burkina Faso sarari ta riƙa siyan makamai da technology masu kyau na tsaro. Sannan ya ce harkan karatu yana so, ya ce ya gani akwai University da yawa wanda sun ci gaba a ƙasar Rasha. Ya ce to ya kamata Burkina Faso ta riƙa aiko mutanenta, yaranta, don su je su yi karatu a cikin Rasha kuma su dawo ma Burkina Faso da amfani. Ba nan ta tsaya ba, ya ce baya son ya ce kawai kullum su riƙa aiko yaran su ga Rasha. Ya ce a'a, ya ga university masu kyau a ƙasar Rasha, to ya ce yana son bayan wani lokaci wa'annan university ke na Rasha a je a buɗa su a Burkina Faso don a bunƙasa karatu, a bunƙasa ilimi, don yaran Burkina su yi ilimi su bunƙasa ƙasansu. Ibrahim Traore ya ce shine abun da suke buƙata. A gama da yaƙin da ya dame shi a Burkina kuma da yaƙin da ya dame mu a ƙasashen AES. In an gama da wannan yaƙin, ya ce sai a gina soji masu kyau. A gina soji masu kyau kenan tsaro ya tabbata sai an yi shi. Sannan ya ce sai a budi ba a bunƙasa arziki. Wannan shine tafiya, wannan shine shugaba wanda zai ta ya zamna da manya-manyan shugabanni, ya nemi abun da yake so, ba wai ya yi roƙon a bashi abinci ba ko a tallafa mashi ko a bashi wani abu. Ibrahim Traore alfahari ne na Afirka, alfahari ne na Burkina, alfahari ne namu na AES. Ya je kuma alhamdulillah ya dawo lafiya a garin Wagadugu yau kina ranar 11 ga watan Mai. Wannan cikin tafiya ne namu na AES na cewa shugabanninmu suna matuƙar bakin ƙoƙarinsu don kare ƙasa, don bunƙasa arziki. To mu daga wajenmu, kamar yadda muka ga General Tchiani yana ƙoƙarin haɗin kan 'yan ƙasa, ya kamata mu ma mu ba da kai don a gyara ƙasarmu, don a kawo zaman lafiya. Duka wata tarzoma wai ba ɗaukan bindiga ba ne kawai tarzoma, har yaɗa labaru wanda suke kawo ma matasa tashin hankali, har ba da labarin ƙarya, har neman tozarta 'yan uwanmu tsakaninmu da juna, duka wannan tarzoma ne da bai kamata mu yi ba. Lokacin haɗa kai ne don ƙasarmu nan a gama da ta'addanci, a gina sojawa masu kyau, sannan kuma sai mu bunƙasa ƙasa. Kuma mun gani ministrori daga cikin gida bakin ƙoƙari ne suna yi na bunƙasa arziki. Mu kama musu don ƙasashenmu su ci gaba. Allah ya kama mana mu dukanmu, kuma Allah ya tsare ƙasashenmu da talakawanmu da shugabanninmu. Allah ya sa mu dace.